إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya hada mu a daidai wannan lokaci, wanda a yau gashi za mu rufe wannan karatu na Alƙur'ani mai girma wanda aka saba gabatarwa a daidai wannan lokacin a kowane yini a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Wanda yau muna 26 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2025. Yan uwa masu daraja, a jiya mun tsaya ne a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qasas, inda muka ɗauko labarin Annabi Musa alaihi salam tun daga haihuwa har ya zuwa girman shi, da kuma gudun hijira da ya zuwa Madayana, da kuma aure da ya yi a Madayana, da kuma dawowar shi daga Madayana zuwa inda Allah ya bashi manzanci da kuma annabtaka domin ya isko Fir'auna da mutanen shi kira su zuwa ga Allah. Mun tsaya ne ƙarshen aya ta 42. Yau za mu tashi akan walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula basaira lin-nas wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس. من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba. Lalle mun baiwa Annabi Musa alayhi salam littafi min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan mun halakar da al'ummomi da dama waɗanda suka gabace shi. Basaira linnas. Littafin nan nashi yana kunshe da hujjoji da ɗan adam yake buƙata domin ya gane me Allah yake so domin yayi ya samu yarda Allah, sannan kuma menene Allah baya so domin mutum ya bari kada ya fada fushin Allah. Wa hudan, shi littafin nan da Allah ya baiwa Annabi Musa alayhi salam shiriya, wa rahmatan, sannan rahama ce. Allah ce yayi haka ne la'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azantu sannan kuma su tuna ni'imomin Allah, su yi wa Allah godiya. Da Allah ta'ala yake magana la'allahum yatadhakkaru, a nan Allah ya ce ya bashi littafi ba tare da ya ambaci wani littafi, amma littafin da Allah ya baiwa Annabi Musa shine littafin At-Taura, kamar yadda ya baiwa Annabi Dawud littafin Zabura, ya baiwa Annabi Isa littafin Injila, sannan ya baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Alqur'ani mai girma. Yan uwa masu daraja, littafin nan Allah bai baiwa Annabi Musa shi ba sai bayan Allah ya halakar da Fir'auna. Idan ba ku manta ba, dukkanin bayanai da suka gabata a sati da ya gabata, Allah ya bayani ne akan Annabi Musa ya zo da hujjoji guda biyu zahirinsu. Hujja ta farko shine hannu mai haske, sannan hujja ta biyu ita ce sanda da Annabi Musa ke jefawa, sai kuma wahayi da Allah yake yi wa Annabi Musa alayhi salam. Dama Allah ya keɓance Annabi Musa da wata khasiyya ko keɓantaccen girmamawa da Allah ta'ala ya mishi. Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Allah yana magana da Annabi Musa kai tsaye ba tare da ya aiko mala'ika ba. Ba ana nufin mala'ika baya zuwa wurin shi ba ne, a'a, sauran manzanni da annabawa Allah ta'ala yana aiko mala'ika ne domin ya kawo musu sako zuwa a gare su. Amma shi Annabi Musa alayhi salam, Ana aiko mala'ika, amma in ka auna yawan zuwan mala'ika Jibril da ya wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan zuwan mala'ika Jibril wurin Annabi Musa alaihi salam, zaka ga zuwan shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yafi yawa. Amma shi Annabi Musa alaihi salam kai tsaye Allah yake magana da shi, domin ranar da za a bashi manzanci Allah ta'ala ya ce innani ana Allah la ilaha illa ni ne Allah, babu abun bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah yake gaya wa Annabi Musa alaihi salam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da za a mai wa'ayi, mala'ika Jibril aka turo. Mala'ika Jibril kin nan shine shugaba, shine jagora. Hatta da malamai suna tattauna tsakanin mala'ika Jibril da Annabi Ibrahim alaihi salam wane ne babba, domin Allah ya yi wa Annabi mala'ika Jibril kirari da cewa muta'in thamma amin. Dukkanin mala'ikun nan da ake faɗi suna da girma, suna da yawa, suna da kaza, dukkanin su masu biyayya ne ga mala'ika Jibril. Thamma can a wurin Allah, aminu amintacce ne. To a nan sai Allah ta'ala ya saukar da littafin at-Taura ga Annabi Musa bayan Allah ya halakar da Fir'auna. A taƙaice abin da za mu fahimta nan shi, Fir'auna da Hamana ba su ga zuwa at-Taura ba, domin sai bayan Allah ya halakar da su tukun ya saukar da at-Taura. Ina ba za mu fahimta. At-Taura littafi ne da ya zo da yake bayani akan hukunce-hukunce na ibada da za a yi. Amma lokacin da ake tattauna da Fir'auna, ana so Fir'auna yarda cewa akwai wani abun bauta da ya halicce shi. Gwagwarmayar da ake akai shine ba akan ayi sallah ko ayi azumi ake ma Fir'auna magana. Shi yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghayri, ban san kuna da wani abun bauta da gaskiya sai ni ba. Annabi Musa kuma yana ce mishi akwai Allah da ya halicci sammai da kasai da abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Abin da yake tsakanin sama da ƙasa mutane suna ciki. Kaga a fakaice Annabi Musa yana so ya nuna wa Fir'auna cewa Allah shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi abin da yake sama da ƙasa. Shi kuma Fir'auna ai ya san yana tsakankanin sama da ƙasa. Sako ne yake isarwa gare shi domin ya yarda cewa akwai mahalicci. To sai Allah ta'ala ya ce littafin nan basaira, yana kunshe da hukunce-hukunce da dalilai da suke nuna me Allah yake so domin a yi, menene Allah baya so domin a bari, wa hudan, sannan kuma littafin yana ɗauke da shiriya, wa rahmatan, sannan kuma rahama ne, la'allahum yatadhakkaruna, domin mutane su wa'azantu sannan su girmama ni'imar Allah, sai godiya ga Allah. Sai Allah ya dawo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, baka kasance a gefen dama na dutse na Turi Sina, if qadaina ila Musa al-amra, lokacin da muka yanke hukunci ga Annabi Musa muka ce daga yau ya zama manzon Allah. Allah ya ce kai manzon Allah lokacin baka. Wa ma kunta min shahidina, baka kasance cikin waɗanda suka halarci wurin ba. Su waye suka halarci wurin? Mala'iku suna wurin, shi Annabi Musa yana wurin. Ina ba za fahimta. Amma Allah ya ce wa annabi baka wurin. To ya aka yi annabi baya wurin, ba da shi aka yi ba, a lokacin ma baya raye, kuma yanzu yake ba da labarin abun dalla-dalla, domin Allah ya nuna ma cewa labari ne daga wurin Allah, ba annabi ba ne ya ji a wurin wani. Kore mishi cewa baya wurin aka yi. Duk wanda ya zo yake ba da labarin abin da baya nan aka yi, ko shakka babu wani ne ya gaya mishi. To su kuma malaman Yahudu su da kansu suna da wannan labarin a cikin Attaura, sai annabi yake bayani akan shi dalla-dalla fiye da bayanin da su suke. Misali, kai ne aka tambaye ka ka san Difa, kace ka sani. Ina ka sani a Difa? Sai kace ka san a Fulori, ƙarshen da muke ciki kenan a yanzu. Kana ba mutumin nan wannan labari ne, kana zaune da kai da shi a Tilaberi kake gaya mishi ka san Difa. Sai ya tambaye ka ina gidan wani, ka san wurin? Sai kace mishi ka sani. A wani anguwa ne? Sai kace mai gidan yana festival. Ba a Fulorin da ka faɗa ba, yana festival, yana kusa tsakankanin gidan wane da wane. Su Yahudu in za su ba da labarin gidan za su ce yana gari kaza da kuma anguwar, amma shi annabin ya tashi ba da labari har da gidan da yake dama da shi da hagu da shi. Kaga kenan annabi yana ba da labari fiye da labarin su. Gida kaza in ka wuto daga wuri kaza sai ka zo gida kaza kafin ka shiga, in kuma daga wuri kaza ne sai ka zo gida kaza kafin ka shiga. To annabi yake ba da labarin da su kansu Yahudu ba su da shi. Wannan yake nuna ma cewa ba littafin sai karanta ba, domin a littafin su ga iya labarin a anguwa kaza ne, amma annabi yake ba da labari har da ƙofar gida. Ko shakka babu Allah ta'ala ne sanar da shi. Sai Allah ya ce walakinna ansha'na quruna. Abin da ya faru muka aiko ka shine ansha'na qurun, ai khalaqna umaman, mun halici al'ummomi da dama, fatatawala alaihim al'umr. Allah ta'ala ya ce shekaru suka yi tsawo suka manta da sakonnin Allah da dokokin da Allah ta'ala ya shinhuda. Sai ya zama to akwai buƙatar a aiko wani manzo. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyan, baka kasance sawiyan ai muqiman, baka daga cikin mazauna Madyan. Da ce kana zaune a Madyan, Annabi Musa ya zo wurin, Sai ka ba da labarin wani mutum ya yi gudun hijira ya zo shi ɗaya, daga ƙarshe an ba shi aure akan zai yi kiwo na shekara 8 ko shekara 10, amma da ƙarshe ya cika shekara 10 ya yi kiwo, kiwon nan shine sadaki. Da a ce annabi ya zauna a Madayana ko ya taɓa zuwa Madayana ya ba da wannan labarin, sai a ce dattijawan Madayana ne suka ba shi labari. To annabi bai taɓa zuwa Madayana ba lokacin da Alƙur'ani ya sauka mishi sallallahu alaihi wasallam. Yake ba da labarin abin da aka yi a zamanin Annabi Musa, shi bai zauna zamanin ba, a wani gari wanda bai taɓa zuwa garin ba. Inda a ce Kudus ne, ko mu iya ce Syria ko Palestine a yanzu, domin ana kiran shi da suna Sham a wancan lokacin, annabi ya je lokacin yana matashi ɗan shekara 23 zuwa shekara 25. To garin bai taɓa zuwa ba, kuma bai zamani da 'yan garin ba. To ina ya samu labari wanda yake nuna ma labarin nan daga wurin Allah ne, wannan kuma yake nuna ma Allah ne ya turo shi. Ina ba za mu fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina, ba kasance mazaunin Madyana ba kana karanta musu ayoyin, walakinna kunna mursalina. Allah ya ce mu ne muka aika dukkanin manzanni. Wa ma kunta bi janibi turi.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa ma kunta bi janibi turi, baka kasance a gefen dutse na Turi Sina ba, izna daina lokacin da muka kira Annabi Musa, walakin rahmatan minna. Allah ya yi bayani akan kiran da ya ma Annabi Musa, domin asali Annabi Musa ya zo wurin ba wai dan ya gana da Allah. Ya fito daga Madayana ne da shi da matar shi bayan ya yi shekara 10 na kiwo a matsayin sadaki. Da ya zo sai zama hanya ta bace musu, ba fara yi mishi wahayi ba a lokaci. Sannan kuma ana ɗari. Ya ce wa matar shi zauna a nan, zan je na tsinkayi wuta, in je in kawo miki wuta ko in samu labarin ina hanya take. Yana zuwa wurin sai isko wutar da ta bashi mamaki. Ɗanyen ice tsanwa shar ko buce kore, ga wuta tana ci a jikin shi. Wannan wutar bata cinye icen tsanwa ba, sannan kuma ita bata mutu ba, sannan kuma babu hayaki tare da ita. Annabi Musa hankalin shi ya tashi. Allah yake izna daina sai muka kira shi. Yaji Allah ta'ala ya kira shi, yaji sauti daga Allah ta'ala, kuma bai ga kowa ba. Lokacin da ya firgita ya tsorata, ko kai ne da a matsayinka na ɗan adam ka je wurin da baka sani ba, ka ji an kira sunanka a inda kai baka taɓa zuwa ba, dole ka yi mamaki. Sai Allah ta'ala ya ce mai da ƙarshe, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursal. Ya kai Annabi Musa, kaka ji tsoron komai, ni manzani ba sa jin tsoro a wurina. Kai manzon Allah ne. Me a hannunka? Yace sanda ta ce. Me kake yi da ita? Yace hiya asaya atawakka'u alaiha, da ita nake dogara in na gaji a matsayina na makiyayi. Wa hushu biha ala ganami, da ita nake kado cancalo ko wani abu dabbobi na su ci. Waliya fiha ma'arib ukhra, ina da wasu bukatun ma da nake da wannan. Kowa san masa makiyayi ba za ka raba shi da sanda da buta da ruwa ba, a da kuma har yanzu. Sai Allah ta'ala ya ce alqiha ya Musa, jefa da sandarka.
Fa alqaha, da ya jefa ta, fa iza hiya hayyatun tas'a. Sai ga sandar da shi ya saro ta a can tsawon shekaru baya, ga ta ta koma maciji, babban maciji, amma kuma tana motsi irin na ƙaramin maciji. Hankalin shi ya tashi. Allah ta'ala ya ce kada ka tsorata ya kai Annabi Musa, sa hannunka a cikin wuyar rigarka. Yana sawa da ya huɗu sai ga hannun yana haske, ba haske na rashin lafiya ba, domin hannun zabaya kowa ya san fari ne, amma fari ne na cuta. To sai zamanto a hannun Annabi Musa haske ya fito, ba haske na rashin lafiya ba. Allah ta'ala yake sandan nan kamata tana maciji. Allah yake kamata sanu'idu hasirata halula, za mu maida ta yadda take. Inda sai da ta koma sanda ya kama, ba abu mamaki ba ne, shi ma dai akwai ba abu mamaki abin da ya koma maciji ya koma sanda ka sake kamawa. Amma domin Allah ya nuna mai shi mai iko ne akan komai, sai ce tana macijin, sa hannunka ka kama ta. Yana meka hannu ya riƙe ta, sai ta koma sanda yadda take. Allah ya ce na tura ka je ka yi ma Fir'auna wa'azi. Ya ce ya Allah, ina da karamcin haƙuri, sannan ina in ina magana, ina da ɗan uwana Harun, ka tura shi ya zamanto tare da ni, in na yi magana ya gaskanta ni. Da ƙarshe Allah ta'ala ya sa shi da shi da ɗan uwan shi Annabi Harun ya suka zamanto annabawan Allah. Malamai suka ce duk duniya babu wani ɗan adam da ya taɓa taimakon ɗan uwan shi, ya nema ma ɗan uwan shi goma ta arziki da daraja da mutunci irin Annabi Musa ya nema ɗan uwan shi Annabi Harun. Domin asali Annabi Harun ba annabi ba ne. Annabi Musa ne ya roki Allah, ya ce ya Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ya Allah, sani in zamanto mai haƙuri, ka sani in ina magana bana ina, ka sani in zamanto in na yi bayani jama'a za su fahimta. Ya Allah, ba ni mataimaki daga yan uwana. Yana da yan uwa masu yawa, sai ya ce Haruna akhi, dan uwana Haruna, ka sa shi ya zamanto shi ma annabin Allah ne. Da ya gama wannan addu'ar gabaki ɗaya, Allah sai ya ce kad uti ta su'ulaka ya Musa, an baka duk abin da ka roka. Kaga masu magana suka ce wai a koya ma kama kifi yafi a baka kifi ka ci. To duk matsayin da zaka sama ma dan adam, wata rana dai ko shi a rasa shi, ko a rasa matsayin, ko a rasa su duka, amma annabtaka wani matsayi ne da in an same shi ana iya rasa rai, amma ko a kiyama annabin Allah za ta shi. To shi yasa da ya roki Allah, Allah ta'ala ya maida dan uwan shi ya zamanto annabin Allah. Shi yasa malamai suka ce ba wanda ya taɓa yi wa dan uwan shi ta goma shi da kuma gata da nema mai matsayi irin yadda Annabi Musa ya ma dan uwan shi Annabi Harun. To shine Allah ta'ala ya ce walaula an tusiba walakin rahmatan min rabbik. Allah ya ce mun aiko ka ne, mun baka alqur'ani saboda rahama daga wurin Ubangijinka, litunzira qauman ma atahu min nadhirin min qablik, domin ka gargaɗi mutanen da wani annabi bai taba zuwa musu ba kafin kai. Bi ma'ana an tsoki sama da shekara 400, kamar yadda malamai suke cewa mutanen Makka ba su san wani annabi ba sai da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. A da duk annabin da ya zo ana turo shi ne garinsu ko wurin 'yan kabilar shi. Babu wani annabi da za a turo a ce an turo shi zuwa ga mutanen Nijar da Najeriya da Chad. Allah baya haka da. Allah yana aiko annabi ne ga mutanen ƙasa ɗaya, wanda aka yi wa wannan mutum ɗaya ne shine annabi Muhammad. Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga mutane ga baki ɗaya, larabawansu da ma waɗanda ba Laraba ba. Kai ba mutane kaɗai ba, sai Allah ya turo shi zuwa ga aljanni. Allah ya turo annabi zuwa ga mutane da aljanu ga baki ɗayansu. Ina ba za mu fahimta. To cewa rahmatan min rabbika, rahama daga wurin Ubangijinka. Ƴan uwa masu daraja, rahamar Allah, Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamata ta yawarci komi. Duk wanda ka gani a duniya akwai wani ɓangare da rahama ta Allah da yi shi. Yin ka mutum kadai rahama ce. Ai da Allah yi ka mutum sai ka girma, idan ka tashi za ka yi suna, ba ka ɗauka cikin ɗiyanka ka yanka, sai ka ɗauko ɗan wani ka yanka, shine ɗan tinkiya rago. In Allah ya ga dama kai sai yi ka rago ya zama ɗanka ne za a yanka ko kai kanka. Yin ka mutum kadai daraja ce Allah ya ba. Sannan bayan Allah ya yi ka mutum, Allah ya yi ka musulmi, ka san wa ya halicce ka. Wannan ba karamar rahama ba ce. Mutane na ganin cewa mutum ya yi sati baya da ko sisi, yana tsammani shine matsala. Wani inda za a yi katari salar yana zuwa ya kashe shi ne bai taba aje komi ba. Wani ma sai ce a duba mun anya ba da rariya hannu. Baka da rariya hannu. Abin da ya kamata shine ka bincika duk abin da ba wajibi ba a rayuwarka ka su ka ture shi. Sannan kuma ka zamanto zaka iya sadaka. Allah ta'ala ya alƙawarin duk wanda ya ba da ɗaya Allah sai ya bashi goma. Sannan binciki me ya alaka ka da kai da iyayenka. Duk wanda kaga ya shiga matsala, binciki me ya alaka shi da iyayen shi. Zaka ga Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, amma abubuwa sun tsaya cak. Malamai suka ce to binciki alaƙa ka da iyayenka. In ka ce a tun suna ƙanana, tun ina ƙarami suka rasu, sai a ce ai yanzu bai sauka ba. Babanka baya da ƙani, yana da yaya, tsohuwa tana da ƙani ko yaya, idan akwai hukuncin uwaye wa'annan gare su. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mahaifin mutum ya rasu, haƙƙin ya sauka? Annabi ya ce bai sauka ba. Yi musu addu'a haƙƙi ne, sannan sada zumuncin da ta hanyar su ya kullu shi ma wajibi ne a kanka. Alaƙa ka da ƙanin babanka, ai babanka shine asali, shine haɗa. Alaƙa ka da ƙanwa mai suna da ɗan ƙanin mahaifiyarka, mahaifin shine haɗa ko mahaifiyar, wannan alaƙa muddin aka ce ga wanda kuka haɗa baba ko kaka ɗaya, ko a ce mahaifanku wannan, to ku shakka babu har yanzu alaƙa ba ta riga ta ƙare ba. Amma duk abin da zaka wallahi ko kafi kowa yin farilla da nafila, in dai haƙƙin iyaye bai sauka akan ka ba, to akwai matsala a rayuwa. Annabi Isa da ya zo mai ci, Allah ta'ala ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Kalmar shiqa, duk wanda ya zamanto baya da kyakkyawan mu'amala da iyaye to zai sha wahala a rayuwa, ko da kuke alaka shi da Allah tana da kyau, kuma ko da iyayen nan ba musulmi ba ne. A yi rashin sa'a a ce iyayen mutum ba musulmi ba ne, shine musulmi, to har yanzu haƙƙi yana nan a kansu, ciyar da su, shayar da su. Ko da ka fi kowa kuɗi, ka fi kowa matsayi, babanka ya ce daga yau kai nike so ka yi mini wanki, ban yarda ka kai ma mai wanki ba, sai ka ba da naka a kai ma mai wanki, kai ka wanki ka goge a gida. Ai yanda kake wanka sai dai kowa ya ganka tsaf ba tare da kowa ya ganka ba. Idan ka wanke kayan mahaifinka, ƙarami ka zama a wurin Allah ko babba? Babba ka zama. To Allah ya yi wa ɗan adam rahama mai yawan gaske. Daga cikin rahamar Ubangiji, Allah ta'ala bayan ya yi ka musulmi, a musulunci nan sai Allah ya shar'anta mana wasu ibadu ɗan kaɗan masu lada da yawa. Saboda ƙurewar lokaci da kuma wannan, za mu zana ibada guda uku mu tsaya a kansu. Ibada ta farko, ƴan uwa masu daraja, istighfari. Duk halin da ka shiga, yawaita istighfari. Wanda ke ai istighfari neman gafara ne, ni dai baka san me kai ba. Yanzu idan kai sallah ka kare, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, me kake cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka Allah annabi ya koyar, kuma haka kake yi. Me yasa baka cewa da'a nai zan istighfari? Domin ba yanda za a yi, Allah ya ce kai sallah irin ta manzon Allah, ba yanda za a yi kai irin ta manzon Allah 100%. Kenan dole zama an samu rage a cikin sallaka, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bi ma'ana, ya Allah, tunanin da ne a cikin sallah wanda bai kamata in yi ba, ya Allah ka yafe mu. Wani hankali na da ya huta ina ganawa da kai, na rinka tunanin wani abu na duniya, ya Allah ya yafe mini. Istighfari na jawo arziki. Istighfari na sa a samu damana mai albarka. Kai wanda ma baya aihuwa, malamai suka ce ana ce mai ka yawaita yin istighfari musamman ƙarshen dare. Daga ƙarfe 3:30 har ya zuwa ai kiran sallah na biyu. A wannan lokaci shine ƙarshen dare. Ka zauna kawai bayan ka gama sallolinka ka rinka istighfari. Allah ya alƙawarin sai ya baka abubuwa kamar haka. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Allah zai gafarta maka zunubanka. Yursili sama alaikum midrara, a sanadiyyar istighfarin da kake yi, muke yi, muke yi, sai Allah ya sauka mana da damana mai albarka. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah ya baku dukiya, wa banina, Allah ya baku ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannatin, Allah ta'ala ya sanya gonakinku da garaken ku su ba da albarka mai yawa. Wa yaj'al lakum anhara, Allah ta'ala ya sanya muku zaman kun samu koram. Ƴan uwa, istighfari mu yawaita yin shi a kowane lokaci. Wallahi ko da musiba ta taso za ta tinkari bawa, in yana istighfari Allah yana ture ta. Abu na biyu wanda za mu yi magana akan shi cikin rahamar Ubangiji shine yawaita salatin manzon Allah. Ka yawaita salati ga annabi. Idan kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, sai Allah ya ma salati 10. Sannan Allah ya sa mala'iku su rinka maka salati. Menene salatin Allah? Shine dubi girman mala'ikun nan da suke fadar Allah. Allah zai ce wane dan wane mutumin kirki. Salatin Allah shine sana'u ala abdi. Allah ya yabe ka. Sannan mala'iku su yabe ka. Sannan mala'iku su rinka ma istighfari. Shine salatin Allah. Na biyu shine Allah zai baka lada 10 idan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya. Sannan da ni da kai masu kuskure ne. In kai wa Annabi salati ɗaya, sai Allah ya kankare ma zunubi 10, sai ya baka lada 10, sai ya ɗaukaka daraja kaso 10. Musamman salatin Annabi a daren Juma'a da kuma ranar Juma'a. A kowane lokaci ana so a yi salati ga Annabi, amma musamman wa'annan kwanaki.
Me daren Juma'a? Shine Alhamis da daddare. Me ranar Juma'a kuma shine daga fitar alfijir har ya zuwa fadawar rana. In musulmi ya rasu a Juma'a da daddare ko kuma ranar Juma'a, in dai musulmi ne, ko tambayar kabari ba a mishi hikimar za. To shi yasa yawaita salatin Annabi a kowane lokaci yana da falla, musamman a daren Juma'a da ranar Juma'a. A daren Juma'a da ranar Juma'a, salatin da kai ma Annabi kana garin nan, sai Allah ya sanar da manzon Allah. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, Annabi ya ce, aksiru alayya min as-salat yawmal jumu'a wa laylataha. Annabi ya ce ku yawaita min sallah, salati ranar Juma'a da kuma daren Juma'a. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, domin salatin da za ku yi mini za a isa mini. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad arimta, ya za a isan maka da salati alhali ka riga ka zama kasa? Sai suka ce, Annabi ya ce, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Allah ya haramta ma kasa ba ta cin naman annabawa. Da Allah zai nuna ma Annabi Adam, in ka tono kabarin shi zaka isko shi kamar yana barci rana. Wannan ya faru a zamanin Annabi Musa da zai hijira, Allah ya mai wahayi cewa a ɗauki Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya zo kafin Annabi Musa. Da ya rasu sai ya wasiya cewa in Annabi Musa Allah ya aiko shi, zai zo nan zai rayu a Misra. Idan ya tashi hijira ya tone ni ya tafi da ni. Haka ya bar wannan wasiya. Da Annabi Musa zai hijira, sai Allah ya hana su su gano ina hanya take. Sai sun ɗauko Annabi Yusuf. Da suka zo suka tono shi, rawin ya ce sai suka isko Annabi Yusuf alayhi salam a cikin kabarin shi kamar yana barcin rana. To, salati da zaka yi wa Annabi a daren Juma'a da ranar Juma'a, Allah ta'ala ya aje wani mala'ika a kan kabarin manzon Allah. Hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zai ce wani dan wani yayi maka salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda kai Laraba, Talata, Litinin, Sudu, Ladi, wa'annan mala'iku ne za su rubuta. Wancan ma za su rubuta, amma a isar ma Annabi sai wanda kai ranar Alhamis da kuma daren Alhamis, Alhamis da dare da kuma ranar Juma'a. Abu na ƙarshe, ƴan uwa masu daraja, shine yawaita la haula wala quwwata illa billah. Duk abin da ya gagare ka a rayuwa, kowace irin matsala ce, ce aka yi la haula babu dubara, wala quwwa babu ƙarfi, illa billah sai ƙarfin Allah da dubara Allah. Akwai abin da ya gagare Allah? Babu abin da ya gagare Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi, ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah fa innaha kanzun min kunuzil janna. Wani taska ce daga cikin taskokin aljanna. Ƴan uwa masu daraja, lokaci yana tafiya, mun zo ƙarshen wannan karatu, za mu tashi a aya ta 46 in Allah ya raya. Idan kuma wani ne ya zo zai ɗora shi ma akan wannan zai tashi in Allah ya yarda. Muna fatan kamar yadda Allah ta'ala ya tara mu a wannan wuri, Allah ya tara mu gidan aljanna. Annabi yana cewa la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Baya gode ma Allah wanda baya gode ma bayi. Wajibi ne mu yi godiya ga dukkanin waɗanda Allah ta'ala ya sa sai zamanto suna da wata gudunmuwa da suka bayar a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya, da kuma gudunmuwa da suka bayar a cikin al'amura na addini. Bayan godiya ga Allah ta'ala awwalan wa akhiran, wanda shi ya halicce mu yayi mu musulmi, ya sanya so da ƙauna tsakankanin mu a matsayin mu na musulmi. Muna godiya ta musamman ga waɗanda suke Allah ya ba su jagoranci na wannan ƙasa tamu da kuma wannan jiha tamu. A ƙa'ida ta addinin musulunci, duk wanda Allah ta'ala ya ba ma shugabanci, wajibi ne ya ba da kuɗin sadaka, bai ba da kuɗin sadaka ba, wajibi ne a mai addu'a akan Allah ta'ala ya taimake shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci duk abin da za a yi daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshen ta kafin Allah ya sama da ƙasa da shekara 50,000. In ka ga wani ya zama mai gari a anguwarku, Allah ne ya kaddari cewa zai zama mai gari a rana kaza, kuma rana kaza zai sabka wani ya hau, tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. In wani aka naɗa ya zama wani matsin mukami ko shugaba a ma'aikata ko a wani abu, haka Allah ta'ala ya kaddara. Muna godiya ga musamman ga shugabanni na wannan ƙasa tamu da muke ciki, waɗanda suke shugabanni na ƙasa ko kuma shugabanni na jihar mu da shugabanni na komin da muke ciki, da sarakunan mu da alƙalai da dukkanin waɗanda suke jami'an tsaro. Allah ya sani, duk lokacin da mutum ya san cewa in kaga talaka yana barci, to ya tabbata cewa gwamnati ko jami'an tsaro ba sa barci. Ba mai ba da kariya sai Allah, amma Allah ya yi ba komi sababi. Ba mai arzuta ka sai Allah, amma Allah ya sanya wa arziki sababi. Ba mai ba da aihuwa sai Allah, amma Allah ya sanya aure shi ne sanadiyar samun aihuwa. Muna fatan Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Godiya ta musamman, bayan na yi godiya ga shugabanninmu na ƙungiya, muna godiya ta musamman gare ku.
Da kuma shugabanni na majalisar malamai, daga mataimaki na har zuwa dukkanin waɗanda suke cikin wannan majalisa ta malamai, da waɗanda suke limamai ne, da malaman makarantu waɗanda suke yaye ɗalibai, da kuma limaman da su suke jagoranci a yanzu, da dama daga cikinsu. Na yi farin ciki, na yi murna. Alhamdulillah. Malam Usman, bismillah. Malam Usman. Wannan malamin shi ya fara koya mini alif an baki wofi. Ban taɓa sanin wani abu da ake cewa karatu a duniya sai a wannan malamin. Allah ta'ala ya saka da Allah ya saka da. Ba za mu taɓa mantawa da kuma isar da godiya ta musamman ga alƙalai waɗanda suke tasowa takanas, duk da na tabbata ba za su so ambata ba, sai dai su yi haƙuri. Annabi ne ce baya daga cikin ayi ma alheri a rayuwa ya zama to baka zama mai godiya ba. Yanda na yi godiya ga wannan bawan Allah matsayin shi na malami, dai malami na na farko kenan a rayuwa. Na yi godiya ga shugabanninmu na ƙungiya da kuma 'yan majalisar malamai. Ina isar da godiya ta musamman ga dukkanin wani wanda yake Allah ya ba mu wani matsayi yake kuma kwatanta adalci. Ban cika so in yabi mutum ba a gaban shi, domin annabi ya ce kada ku yanka dan uwan. Sai dai muna fatan Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya kare ku daga dukkanin shari, Allah ya sanya aljanna ce makoman mu da taku gabaki ɗaya, kamar yadda Allah ya haɗa mu da mu da ku gabaki ɗaya, Allah ta'ala ya haɗa mu gidan aljanna. Godiya ta musamman ga waɗanda suke kai magana nesa, wanda sai dai a ga aikin su ba tare da an gan su ba, su yan agaji. Duk wanda ya zo ya zauna a nan gurin, su ya isko sun yi shimfiɗa, kuma kowa ya tashi su zai bari, su za su tattare komai. Su suke kula da duk wani wanda ya zo da dukiyar shi, su kula da zuba ruwa a wannan guri, masu yin sallah da kula da tarawih da sauran abubuwa a nan ne ko a wani wuri, ko da sauka ce aka ce za a yi ko a wani wuri, ko shakka ba nan idan ba mu gode musu ba, mu zama to Allah ya saka mu da. Waɗanda kuma na biyu su ne 'yan social media da 'yan jarida. A gaba gaban su ina godiya ta musamman ga radiyon RTN, waɗanda ni ban san ba suna sanya wannan tafsiri, sai da wani bawan Allah ya ce mini, malam, a karatun da kai jiya ka ce kaza, ka ce kaza. Na ce a ina ka ji? Wannan bawan Allah da ya buɗe baki sai ya ce mini ya ce shi ba a nan garin Difa yake zaune ba. Na ce mishi to ya aka kaji? Kana da babba waya ne kaji? Sai ya ce a gidan rediyo ne ya ji, bayan labarai da Muhammadu Umaru yake yi, ya ce ya saba zai tsaya ya saurari karatuttuka ko da wani lokaci. Ya ce to sai gashi kuma yaji an ce ana wa'azi, lokacin da ake sa wa'azin ne, ya ce wallahi baya wuce shi. A nan ya ji wannan tambaya. Ban san waye biya ba, ko ma dai wane ne ya biya, Allah ta'ala ya saka musu da su da shi da alheri gabaki ɗaya. Da kuma radiyo na sojoji Bukule, waɗanda suke sanya wannan tafsiri da ma sauran karatuttuka a wajen Ramadan, da kuma gidan rediyo Amfani, ba za mu manta da su ba, da gidan rediyo na Alternative. Wannan ina ambata su ne yanda suke a rubuce, amma ba ina nufin wani ya fi wani ƙoƙari a cikin su ba. Ba za mu taɓa mantawa waɗanda suka yi shekara sama da 10 suna yaɗa wannan karatu ba, su ne gidan rediyo Amfani, da kuma su kansu wa'annan sun ba mu hili sama da shekara 10. Wani lokaci ni in je, wani lokaci tun limamin ya je, Imam Bulama, wasu da dama daga cikin 'yan uwa suna zuwa. Allah ta'ala ya saka alheri. Ga waɗannan su kuma waɗanda suke 'yan social media, waɗanda sun buɗe group group, wasu su yada a TikTok, wasu su yada a YouTube, Facebook da sauran wurare. Da dama daga cikin mun tafi auren gidan Professor Mansur Bauchi, wani bawan Allah muka gaisa da shi, yace aka maka Allah daga Difa? Nace, yace wallahi ban yi tsammanin za mu haɗu da kai ba. Yace gashi yau mun gaisa hannu da hannu, da kullum sai dai mu ganka a kwalba, ni da ban taɓa jana ce ma ikiran kwalba ba sai yanzu. To wanda muka gaisa da shi, shi mutumin Adamawa ne ya zo Bauchi, amma ya sani ni ɗan Difa, ni ban taɓa zuwa Adamawa ba, na sha zuwa Bauchi, amma muka haɗu da shi ta ga hanyar wa'annan bayan Allah da suke sada. Nan zan takaita ba tare da na manta da kwamitin wannan masallaci ba, da kuma kwamitin tafsiri, da kuma ƴan uwa waɗanda suke doke da nauyin kusan kashi 80 cikin 100 na masallacin ne, su ne kamfanin SAM.
Masallacin ne yana nan kafin su, akwai wanda suke ɗauke da wuta da ruwa na wannan masallacin kafin su, amma suna zuwa suka ɗauke wuta da ruwa na masallacin nan. Da wasu ƴan uwa waɗanda galiban wasu lokaci ina ambaton sunan su ce malam ba sai an ambata ba. Allah dan shi muke kuma ya sani, nace wajibi ne mu kuma yi godiya. Zan takaita a nan ba ma ɗan uwa Malam Yunus Muhammad dama ya yi da sa na ga abun ne kafin ban gashi a baya ba, shi yasa na sai daga baya ba na kira malami na na farko. Malaman na suna da yawa, ba shi kadai ba ne. Akwai Malam Kabiru mai yara, gashi na a nan, ni ma yaro ne yana. Wannan shine farkon malami da ya fara koya mani da ake ce ma hadisi a rayuwa. Ba zan taɓa manta, malaman suna da yawa, amma waɗanda suka zo nan ne in ka gani zaka tuna abubuwan suna da yawa. Malam Kabiru mai yara shi ne ake ce Malam Kabiru na Riyadul Islam. Ai idan aka ce Malam Kabiru mai yara, aka maka lawa. Bismillah. Jama'a ai haƙuri, muna nuna malaman mu idan kar mutane su yi tsammanin daga nesa muka ɗauko, a daga nan kusa ne. Ba wai nesa ba ne, an wuce nesa, amma ba wanda zai yi beni sai yana da foundation. To wa'annan su ne foundation ne. Muna fatan Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Akan Allah ba sani wannan kalma ɗaya da zaka faɗa.
الحمد لله ونتم على نعمة الإسلام، ثم الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم وتحنن على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Ba abin da zan ce sai dai godiya ga dukkan 'yan uwa da ɗalibai da manyan manyan malamai. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya sa musu a cikin mizani wannan ayyuka.
Amin.
Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Allah ya albarka ga rayuwarsu da su da jagororinmu gabaki ɗaya na musulunci gabaki ɗaya da wanda suke jagorori na cikin gari, hukumomi gabaki ɗaya. Allah ya kare su, sannan kuma Allah ya ɗaukaka rayuwarsu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Za mu fara daga mafari inda aka faru. Aka maka lafiya. ‘Yan uwa, malam yana godiya saboda wani lokaci magana a gaban jama'a baiwa ce. Ba mamaki ku ga cewa na fi sauran surutu, amma ba da na yi karatu ba, saboda ga malami na an ce magana, magana ba ta samu ba, amma kuma karatun da shi aka fara. Malamin na fatan Allah ta'ala ya kara wa rayuwa albarka, Allah ta'ala ya sa a gama lafiya. Akramaka Allah, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh Malam Salisu, Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi da kuma wannan jan ƙoƙari da aka yi tun daga farkon Ramadan zuwa yanzu. Malam ya zana mutane masu mahimmanci a cikin rayuwa, duk da cewa na zo na isko malam yana ta bayani. To akwai waɗanda ko da malam ya ambata ko bai ambata ba suna da tasiri na musamman, tasirinsu ma ya kai ba sai an faɗa ba. Wato mutum na farko a cikin wannan tafiya shine Alhaji Malam Habu, ma'aifin malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Domin kuwa mu mun san yadda ya yi gwagwarmaya don malam ya zama malam. Don in ba don ƙoƙarinsa ba, wato in ba don taimakon Allah ba, sannan da ƙoƙarin da ya tsaya ya yi, da jajircewa da ya yi, ya haƙura da ganinsa a gaban shi, ya haƙura da cin moriya na ɗa da iyaye suke yi, ya haƙura da ya masa noma ko ya masa kiwo, ya ɗauki matakin lallai sai ya zama yanda yake, kuma Allah ya cimma, wato Allah ya taimake shi ya cimma burinsa, ya ga sakamakon abin da ya shuka tun yana raye. To muna fata Allah ta'ala ya mushi wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqana bihim Wa ma alatnahum min amalihim shay. Allah ya tara shi da shi da malam da sauran zuriyarsu baki ɗaya a gidan aljanna. Wato yana da falala ta musamman. Muna hira da shi wani lokaci, yana gaya mana yanayin gwagwarmaya da matakai da aka ɗauka don a kai wannan mataki. Allah ya saka mushi da alkhairi. A malam ya ɗauko Malam Usman, gashi nan mai makaranta a nan festival. Malam Usman duka shine malamin mu na farko. Malam Usman sai da aka kawo mu makarantar shi, muka yi wasu lokuta muna karatu, sannan aka maida mu aka mana kaciya. Don haka Malam Usman ba za mu taɓa mantawa da shi a cikin rayuwarmu ba, da shi da Malam Musa, ɗaya daga cikin malamai da suke tare da shi a makarantar, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Saboda haka Malam Usman, Allah ya ma rayuwarka albarka, Allah ya tsawaita rayuwa kuma ya biya bukatu na rayuwa duka. Allah ta'ala ya kare mu da fitintunu, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa yanda ka karantar da 'ya'yan mutane adadi ba su irguwa, kai ma Allah ta'ala ya tayar maka da wannan a cikin zurriyanka kuma ya saka maka da gidan aljanna. Bayan haka 'yan uwa, malam ya nuna Malam Kabiru mai yara, Malam Kabiru wanda yake koyarwa a Riyadul Islam. Duk wani matashi da ya taso a sunna yana karatu, to Malam Kabiru malamin sa ne. Saboda haka muna ga kimar malam da falalarsa ƙwarai da gaske, sai dai malam mutum ne mai tawazu'u sosai. Saboda haka zaka ga in ya zo gurin karatu ma, maimakon ya tada Malam Masaudu ya zauna ko ya tada wani ya zauna, sai ya koma gefe ya zaman shi. Wanda kuma ya cancanci da ya tashi, dukkanin mu mu tashi mu bashi guri. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya tsawaita rayuwarsa. ‘Yan uwa, lokaci ya tafi. Akwai mutane da dama wanda na zanawa ne cikin waɗannan ayyuka na alkhairi. Amma da Allah ku yi haƙuri, in ba mu ambace ku ba, Allah ya ambace ku. Allah ta'ala ba zai taɓa mantawa da alkhairin da kuka yi ba. Saboda haka muna godiya na musamman ga shi shugaban majalisar malamai Sheikh Malam Salisu Abubakar wajen jagoranci da kuma tsayawa da karantarwa wato a cikin wannan tafiya har ƙarshen wannan wata. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Alaramman shi da ya zo ya tsaya ya ba da shi ma gudunmuwarsa tun daga farko. An ce ka san alarama an laifi ne, shine babban mai laifi, domin sai yawa malam raɗa malam yake fassara. To kaga kenan alarama yana da gudunmuwa matuƙar gaske. Wai an yi wa'azi ne, wani ya ji an soke shi sosai, to shine da aka gama ya ce ba laifin malamin ba ne, wancan ƙarami shi yake mishi raɗa, eh, shi yake gaya mishi sai ya faɗa. To aran ma Allah ya saka da alkhairi, wannan raɗa taka Allah ya biya ka da ita a gidan aljanna. A yanzu akwai hukumomi da muke tare da su, akwai wakilin gwamnan jiha, akwai na SJ SA yana nan zaune, wato Babarde, gashi nan muna tare da shi. Shi wannan bawan Allah da kuka gan shi ba a Difa kawai ya bayyana cikin sunna ba. Sama da shekara 10 muna tare da shi a Maini, muna gudanar da abubuwa sosai da shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya koma Gudumariya, can ma suna tare da su Malam Muhammadu Garba. Ana yi, sannan kuma ya zo Difa. Al'amari ne na authority na hukuma ya sa dole kuka gan shi a laɓe. To amma kuma muna tare da shi a kowane lokaci, Allah ya mishi sakayya da alkhairi. Akwai wakilin mai martaba sarki, shi ma yana nan, wato sarki dai mun sani yana cikin ƙasa, Allah ya ji kansa da rahama. Kuma wannan sarki uba ne, bayan uba ne kuma masoyi. Saboda haka yana da'ama wannan tafiya ta sunna da gudunmuwansa da shawarwarinsa da kuma duk abin da aka kai masa na alkhairi yana amsa. Allah ta'ala ya mishi sakayya da gidan aljanna. Wannan nauyi da Allah ya ɗaura mishi har ya sauka a kan shi, muna fata Allah ya yafe masa kurakurai da ke ciki. Allah ta'ala ya sa ya zamanto jagoran mutanen shi zuwa gidan aljanna. Sannan akwai kuma wakilin mayor, shi ma ya zo. Akwai wakilin prefe ko, shi ma yana nan a zaune, wakilin prefe, shi prefen kan shi bai samu zuwa ba, amma wakilin shi ya zo yana nan. Sannan akwai wakilin mayor, shi ma SJ ko, shi ma ya zo yana nan. Sannan akwai wato president wanda malam ya ambata ya ce ba sa so ana ambato, sai dai Allah ya ba da haƙuri, shi ma ya zo yana nan. Akwai furukirar, shi ma ya zo, duka suna nan a zaune. Sannan na da sauran alkalai wanda suke tafe tare da su. Sannan kuma wato akwai Na'am. Akwai na sani wannan waye. Akwai shugaba na gendarmerie, shi ma wakilinsu yana nan a zaune, hakanan kuma 'yan sanda wakilinsu yana nan a shurta, kwamsar yana nan a zaune, hakanan kuma shugaba na guard shi ma yana nan a zaune, hakanan kuma shugaba na osfore shi ma yana nan a zaune. To hakanan kuma wa mai gida wanda yake riƙe da sarauta a yanzu a matsayin rikon kwarya, Alhaji Suleiman, wakilinsa shi ma yana nan a zaune. To saboda haka a gurguje, saboda lokaci ya tafi, za mu kirawo a wakilin abin nan gwamna SJ kenan, SGR, da kuma wakilin sarki za su meka wa malam da alaramma kyautarsu ta girmamawa da aka tanada musu. Na za a yi shi ne a gurguje, saboda haka za su meka sai mu wuce kai tsaye. Yayi haƙuri jama'a, lokacin duk da ya tafi. Na ina aran ma yake mai rada? Duka da التكبير. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu shi kan shi wakilin gwamna SJ da kuma wakilin sarki da kuma duka waɗannan mutane da muka ambata manya-manya, wato don saboda lokacin ya tafi za su yi zaman su akan kujera. Za mu kira shugaban ƙungiya Alhaji Kyari Mustapha da shi da mukarrabansa za su bi su akan kujera su meka musu kyauta da aka tanada musu saboda godiya da kulawa da suke bamu. Shugaba, bismillah. Shugaba, ku za ku tashi ku ba su da kanku saboda yanayin lokaci. Ina shugaba aka yi? A takbir. Yawwa, yanzu aiki ya kammala. Kafin mu sallami mutane a yi haƙuri. A SA zai magana. To Allah ta'ala ya biya, Allah ta'ala ya yi sakayya da gidan aljanna. Eh. Waye? Okay. To, to, to. A yanzu mun zo ƙarshe. A ɗan kuskure da aka samu na kayan aiki yadda za a tanada abubuwa, akwai kyauta na mutane guda biyu, akwai wanda aka ajiye wa malam dan ya maika wa malamin shi Malam Usman. To yanzu ya zama haƙƙi kenan, sai mun kai wa malam nashi gida insha Allah. Sannan kuma akwai na STM wanda shi ma aka tanada ma wakilin su Alhaji Konga, to kuma shi ma nashi za a maika mashi daga baya insha Allah. Yanzu kai tsaye, dan saboda yanayin lokaci, za mu kirawo SJA Zai yi bayani kai tsaye kuma sai a rufe da addu'a. Dukkan wanda ya kamata a ce sun ce wani abu, muna ba su haƙuri. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Ranka daɗe, bismillah.
Jama'a, salamu alaikum. Da farko dai muna wa Allah godiya da ya ba mu dama muka zo muka amsa kiran da aka mana mu zo nan masallacin Usman bin Affan mai ji tafsirin ranar Laraba 26 da watan Ramadan. To, na biyu kuma a sunan gwamnan jiha da bai samu daman zakuwa ba, da sunan wayanda suka zo tare da mu, muna mika mu gaisuwan manyanmu, shugabanninmu. Na farko dai akwai shugaban jamhuriya, shugaban kasa General Darme Abdurrahman Tchiani da gwamnan shi duka. Kun san dai yau kun saurari abin da ya faru duka. Abin da muke nema a gare ku, ko yau ko gobe, mu samu wa kasanmu addu'a. Allah ya sa su hanya gaskiya. Allah ya sa hanyar da muka ɗauka shi ne ya yi mana zaman hanyar alheri. To kuma abin da za a ce muku, a ci gaba da roƙon Allah da malamai da mutanen ƙasa duka. Kun san dai kwanakin baya an taɓa an yi su sau da yawa. Mun san matsalolin da muka samu, amma da ikon Allah da kuzarin da kuka nuna, gashi nan insha Allahu muna tsammani dai muna han gaskiya, ko da yake ba wuta ba, a kara yi gobe ma a kara yi addu'a don mu samu kwanciyar hankali, mu samu ci gaban kasanmu, duk wayanda za su zo a gabanmu su ma su rayu mai kyau. Ni dai abin da zan ce muku, duk wayanda suka rasu suka riga mu gidan gaskiya, sojoji ne, civil ne, a musu addu'a Allah ya sa aljanna ne makoni. Kuma sun ce mu gaya muku, mu gama kanmu da kawunanmu, mu mance ko da yake wayansu abu ba manta ma, amma zuciyarmu ya zama dai don mu gina kasanmu, don mu ji daɗi. Mu wa sojojinmu addu'a don su samu nasara akan 'yan ta'adda wayanda suke tona mana, wayanda suke mene ke cewa wannan masu gama hankulan turawa wayanda suke shuta mana. Allah ya tone asirin su kuma Allah ya mana maganin su. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Girma SDA, Allah ya saka da alkhairi. A ƴan uwa, kafin mu rufe da addu'a, muna da labari wanda yake mara daɗi kaɗan. Muna wato da labari mara daɗi kaɗan wanda mukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Allah ya yi wa babban malamin Sheikh Alhaji Kuludu Gaidam rasuwa a yau da maraicen nan. Za a yi jana'izan shi ƙarfe 5:30 na yanzu yanzu. Shugaban majalisar malamai na jihar Yobe gaba ɗaya. Kuma mun sani ɗan uwa ne da yake kawo mana ziyara nan Difa akai akai. Mu kuma a Maini shekara 24 yana mana tafsiri. Shekaran bara waccan bai samu zuwa ba, ni na wakilce shi na yi tafsiri a madadinsa. Bara kuma Allah ya sa ya ɗan samu sauƙi sai ya zo, ya yi na 24. Bana kuma sai ya ce ba zai samu zuwa ba, ni in ci gaba da wakiltansa. Sai na ce a'a, ba zan samu daman wakiltar shi ba, amma akwai Malam Sadis, ɗaya daga cikin limamanmu, shi zai wakilce shi. Malam Sadis ya ci gaba da gudanar da tafsiri wanda gobe zai rufe tafsirin da ake yi. To kuma a yau sai muka samu labarin rasuwan Malam Khulud, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa.
Muna mika ta'aziyar mu ga Ahlus sunna na jihar Yobe baki ɗaya da Ahlus sunna ma duniya baki ɗaya, hada ma Difa da Maini, dan duk wannan ya shafe mu. Malam ya samu jinya lokaci mai tsawo, ina tsammanin bana bai azumi ba. Allah ta'ala ya saka mishi da gidan aljanna. Kuma mu ma idan tamu taso, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. Malam ya ce a gaya wa mutane su yi haƙuri, kada su tashi sai hukumomi sun fita. Wannan kuma an san mu da ladabi da biyayya. In aka ce a bari, kaga za mu bari. To saboda haka kenan a nan muke cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna abiduka banu ibadika banu imaik نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختم لنا رمضان بغفرانك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.